Malam, ni mace ne mai yawan fushi, kuma mijina yana kyautata mun, amma ina yawan masa fushi babu wani dalili mai ƙarfi. Don Allah malam, yaya za a yi na yi maganin fushi yadda ya dace? To, maganin fushi yadda ya dace, wannan muhadara ce da za a zauna a yi ta, ba amsa tambaya ba. Kawai zan dan baki shawarwari akan yadda ake magance fushi. Na farko, akwai hadisi da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ga wasu mutane suna fada, fiskar su ta yi jajawur, suna ta zagin juna. Annabi sai ya ce a cikin hadisin Muslim, "Inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid." Hadisi na 2610. Yace ni na san wata kalma inda wanda ya fushin nan ya faɗe ta da fushin ya tafi take. Sai ya ce ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan addu'a ce muhimmiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk time da kika ji fushi ko ka ji fushi, to abin da ake so mu yi ta maimaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Baya ga wannan akwai a babin addu'a, akwai kuma ta Qur'ani, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Ya Allah, ina neman tsarinka daga fisgan shaidan, kuma ina neman tsarinka da kada shaidan ya riƙa kawo mun ziyara. Wannan zai zama cikin Suratul Mu'minuna aya ta 97 da 98. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Bayan addu'a guda biyu na sunna da na Qur'ani, akwai kuma ladubba da aka bayar na yadda ake mu'amalantan fushi. Idan mutum ya yi fushi a sunna ba a so ya yi magana. Idan mutum ya yi fushi a sunna yana tsaye ana so ya zauna. Idan yana zaune fushi bai tafi ba, sai kuma ya kwanta. Akwai hadisai guda biyu a cikin Sahihul Jami, hadisi na 693 da 694 sun karantar da mu. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, idza ghadiba ahadukum wa huwa fa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Idan ɗayan ku yayi fushi to yayi shiru bakin sa alaikum. Ladabin fushi ne, kar ka kuskura kai magana in kai fushi, sai dai kai shiru. Saboda mafiya yawa maganar da aka yi a halin fushi ba a faɗan alheri, kuma a mafiya yawan lokaci akan yi da na sani, a yi regretting ɗinta. Ɗaya riwayar kuma ya ce, idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, fa idza dhahaba wa illa falyattaji. Idan ɗayan ku yayi fushi yana tsaye to yayi me? Ya zauna. Idan yana zaune yayi fushi sai kuma yayi me? Sai ya kwanta. Idan ya kwanta, cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala fushin nan yana iya tafiya gare shi. So kaga in kai fushi kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka yi me? Sai ka kwanta. Na ƙarshe kuma nasiha ta gare ki, ki tuna falalan haɗiye fushi, ko kuma ka tuna falalan haɗiye fushi. In mutum ya tuna falalan abin da Allah ya yi tanadi na mai fushi a aljanna wanda ya haɗiye, to zai daure ya haɗiye. In namiji ne ko mace ne, kowa Allah masa tanadi a aljanna. Annabi tsira da aminci sabbata gare ke cewa, man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala inqadhi da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khalaiq wa yukhayyiruhu min al-hur al-ain ma sha. Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6518. Annabi ya ce wanda ya haɗiye fushi yana da ikon bayyana fushin sai ya haɗiye shi. Gobe kiyama na farko Allah zai kai shi aljanna dalilin haɗiye fushin. In an kai shi aljanna, in namiji ne sai a kira hurul ain. Ba ma bashi ake ba, sai a ce ga matan aljanna hurul ain, zaɓi wannan da kake so. Su fa a hurul ain babu nayarwa. Amma duk da haka shi wanda ya haɗe fushi yana da ikon bayyana fushin. Annabi ya ce a matan aljanna ma sai ya zaɓa. So kin ga ke mace za ki shiga aljanna dalilin mai dalilin haɗe fushi. Na biyu kuma Allah ta'ala zai baki zaɓin abin da kike so a cikin aljanna ɗin. So za ka haɗe fushi iya da falala, kuma sai an daure, musamman a zama ta aure. Maza sai mun daure wajen haɗe fushi, mata sai an daure. In ba haka ba za a yi ta furta wa juna kalmomin da za a zo daga baya ana da na sani. So a yi haƙuri, musamman duk yadda abin ya yi, a yi shiru, kada a yi magana. Kuma mu yi irin ka'idan Abu Darda da shi da matarsa. Ya ce in kin ga ina fushi ko kin fin gaskiya, ki yi haƙuri, kada ki yi fushi. Sannan kuma ke idan na ga kina fushi ko na fi ki gaskiya, zan yi haƙuri, ba zan yi fushi ba. Saboda idan duka biyu suka yi fushi ba a fahimtar juna. So da haka duk wanda ya fara fushi, ɗayan kada yadda ya fushi. In ta yi fushi matarka, sai ka mai ta abin dariya, sai ka yi ta dariya kana tsokananta. To kin yi fushi, nawa za a sayar min fushin? Mu yi cinikin fushin, zan saye shi. Ko.
Ko za a bani shi kyauta, sai ka mai da abin raha. In kin ga mai gidanki ya yi fushi ko kin bi shi gaskiya, kada ki mai da abin raha, ki duba wani irin mu'amala ya dace a masa a yi. To mai gida ya fushi, ina so kuma fushin nan na saye shi, me zan ka a yanzu na bayar a yi haƙuri da fushin nan? So a yi ƙoƙari a ga yayi da za a yi. Kuma maza sai mu yi haƙuri, in ta maka rahan kada ka yi ka kuma ƙara bakar magana, don wani namijin kuma bala'i ne, ana kuma faɗan hakan ma kuma sai ya canja usulubin faɗa ɗin da fushin gaba ɗaya. To ba buƙatan a canja usulubi, to sai ka sassauto. Ita rayuwar duka haƙuri ake, duniyar nan ba za mu tabbata ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.